Wannan littafin za a iya karance sa a zama guda ɗaya, amma tare da kasancewarsa takaitaccen littafi, ya ɗora hannu a daidai inda ciwon yake. Sunana Muhammad Khamis, barkanku zuwa tashar MK Voice, kuma a yau muna labirarin Chinua Achebe. Chinua Achebe, kamar yadda muka sani, shine shahararren adibin nan, marubuci wanda ya fito daga yankin gabashin Najeriya, wato ƙasar Igbo. Sai dai da yawa daga cikinmu mun fi karanta Chinua Achebe a matsayin marubucin ƙagaggun labarai. A wannan bidiyon za mu kalli Chinua Achebe ne a matsayin da ya fi dacewa da shi na 'yantaccen marubuci, ɗan gwagwarmaya, cikakken mai tunani kuma haifaffen ɗa ga uwa Najeriya. A tsakuranmu na yau za mu nazarci littafin The Trouble with Nigeria, wato Matsalar Najeriya. Achebe ya rubuta wannan littafi a shekara ta 1983, 1983, ƙarshen jamhuriya ta biyu, lokacin mulkin Alhaji Shehu Shagari, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a tarayyar Najeriya. A takaicen takaicewa, marubucin ya tattauna gaɓoɓi guda 10 a cikin wannan littafi, waɗanda yake ganin matsalolin Najeriya gaba ɗaya duk inda aka je aka dawo suna rito ne tsakaninsu. Na haka in kun shirya, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan littafin, saboda duk gaɓoɓin da mawallafin ya taɓa a cikinsa, ina so nima in biyo ta kansu in yi ɗan tsakure a cikinsu. Hakan ne ya sanya wannan tattaunawa tamu za ta zo a bidiyoyi guda uku. Za mu yi wa wannan littafin episode guda uku insha Allah. Wannan shine episode na farko, da haka kada ku manta ku yi liking, ku yi subscribing idan ba ku yi ba a channel ɗinmu, sannan ku ci gaba da bayyana min ra'ayoyinku dangane da littafin a comment section. Babi na farko a wannan littafi tambaya ya jefo mai matuƙar muhimmanci. Tambaya ce da ya kamata ko ya wajaba kowace ƙasa ta tambayi kanta. Tambayar ita ce, where the problem lies, wato ina matsalar take. Wannan tambaya, kun ga tattalin arziki, tsaro, ilimi, lafiya, lantarki, dukkaninsu sun dogara ne kacokan ingancinsu da wadatarsu ya dogara ne kacokan akan gaskiyarmu wajen ansa wannan tambayar. Achebe shekara 40 baya ya jefo wannan tambayar, amma kaico da alama har yanzu Najeriya ba ta yi wa kanta wannan tambayar ba. Matsalar Najeriya a wajen Achebe ita ce shugabanci, leadership. Wato in ka fahimci wannan kalmar ta leadership, ba wai iya littafin ka fahimta ba, ka fahimci Najeriya ne gaba ɗaya. A wajen Achebe, ƙasar Najeriya, wato Najeriya a matsayinta ta land, ƙasa, ko ruwan da yake cikin Najeriya, ko yanayi da yake Najeriya, ko iskar da ake shaƙa a Najeriya, ba ita bace matsayin Najeriya. Hakanan ɗabi'ar ɗan Najeriya a matsayinsa na ɗan Najeriya kai tsaye ba ita bace matsayin Najeriya. Matsayin Najeriya ita ce shugabancin Najeriya. Shi ita ce gagarar da aka yi na samar da ingantaccen shugabanci a ƙasar. Domin ƙarfafa wannan maganar tasa, Achebe ya buga mana misali da abin da ya faru a watan Julai na shekarar 1975, shekarar 1975, a lokacin da Janar Murtala Muhammad ya ƙwace shugabancin Najeriya. Achebe ya ce a Lagos an samu ma'aikatan gwamnati a ofisoshinsu a kan kujerunsu ƙarfe 7:30 na safe. Saboda me? Saboda sunan da sabon shugaban ƙasa ya yi na rashin imani ga marasa ɗa'a da marasa bin ƙa'idojin aiki. Achebe ya ce ɗabi'ar ɗan Najeriya an canza ta a dare ɗaya saboda an samu nagartaccen shugabanci. Wannan dalili ne Na cewa matsalar Najeriya ba ɗan Najeriya ba ne, ba ɗabi'a ba ce ta ɗan Najeriya, sai dai rashin shugabanci tsayayye nagartacce wanda zai taujihin ɗan Najeriya. Misali na biyu, marubucin ya ce a duk lokacin da 'yan Najeriya guda biyu suka haɗu, to ba makawa a hirarsu da tattaunawarsu sai sun sauka sun yi magana akan dai wata matsala daga cikin matsalolinmu na Najeriya. Ko dai a faɗa a magana siyasa, ko a magana akan ɗaukewar wutar lantarki, wata dai matsala da ta shafe mu wadda rashin shugabanci nagartacce ne ya samar mana da ita, sai ta shigo cikin tattaunawar mu ta yau da gobe. Ya ce tattaunawa akan matsalolin Najeriya ya zama hirar da muke yi domin ɗaukewa kanmu kewa, maganganun da muke yi idan mun haɗu akan titi ko a daidaita sahu ko mota haya ta haɗa. Kamar da yadda Turawan Ingila magana akan yanayi na weather shine hirarsu ta yau da gobe. Achebe ya ce amma matsalar a nan ita ce ita weather ba za ka iya canza ta ba, don haka dole ka karɓe ta a haka a ci gaba da hira ana tattaunawa. Amma shi shugabanci ƙalubalen shine abu ne wanda ba zai canza kanshi ba sai an canza shi. Don haka mayar da shi zuwa wata tattaunawa ta ɗaukewa juna kewa, wannan ƙalubale ne babba ga 'yan Najeriya. Achebe ya ce duk da wannan matsala ta shugabanci, amma muna da mutane 'yan baiwa kuma masu tunani a Najeriya. Ya ce sai dai wanda wannan tambaya ce mutane da yawa suna yin ta. Me yasa mutanen banza marasa manufa a Najeriya suke cike tatil da kuzari na aiki da mobilizing da haɗa kai a lokacin da mutanen kirki masu manufa su kuma ba su iya yin kataɓus, suna gefe suna kallo? Wannan tambaya ta Achebe, Malam Ibrahim Khalil yana yin ta koyaushe. Me yasa mutanen banza suke iya haɗe kansu su cimma manufarsu ta banza a lokacin da mutanen kirki suke gagara haɗa kansu domin cimma manufofinsu na kirki na alheri? Babi na biyu ya yi magana ne akan tribalism, wato ƙabilanci. Mawallafin a wannan babin ya bambance tsakanin abubuwa guda biyu. Ya fara yin magana akan ita kalmar ƙabila, tribe, da kuma wato aƙidar a ƙauracewa identity na ƙabila da wadatuwa da iya identity na ƙasa. Duk da cewa mawallafin ya kira wannan da mafarki, abu ne ba mai yiwuwa ba, sai dai ya tabbatar da cewa tabbas akwai mutanen da ya kira masu manufa, waɗanda wannan ƙololuwar manufar da suka kai ya sanya idan da za a tambaye su menene ƙabilarsu, za su ce su 'yan Najeriya ne. Wato su ba sa danganta kansu da wata ƙabila ko Hausa ko Yoruba ko Igbo, su dai kawai Najeriya ta wadace su. A zahiri Achebe ya yabi irin waɗannan mutanen, sai dai yana kallon hakan a matsayin mataki ne na ƙololuwa wanda ba za a ɗora wa dukkanin 'yan ƙasa wato wannan aƙidar ba. Abu na biyu da ya soka shine ƙabilanci. Ƙabilanci ko a wajen Achebe shine nuna wariya ga wani ɗan ƙasa saboda inda aka haife shi. A wajen shi, buƙatar da gwamnatin Najeriya take sanyawa a forms da yawa da muke cikewa na ka bayyana ƙabilarka ko inda aka haife ka, wannan wani tsararren ƙabilanci ne wanda gwamnati take marawa baya. Ya kwatanta tsarin Najeriya da tsarin Amerika, wanda sautari yakan ma yi gargaɗi na bayyana ƙabilarka, ethnicity ko race ɗinka a takaddu na gwamnati waɗanda ake cikewa. Hakanan ita kanta kalmar ƙabila a wajen Achebe kalma ce wadda take mai muni kuma mai wari. Ba mamaki ya laso wannan ta'abiri ne daga wajen Annabin Sallallahu Alaihi Wasallama da yake cewa da'uha fa innaha muntina. Haka zalika kalma ce mai shu'umci da farar kafa da ya kamata gwamnati ta dinga guje mata. A wajen shi, taken Najeriya na farko da ya ƙunshi kalmar tribe, kabila, "Though tribe and tongue may differ", shu'umcin wannan kalmar ne ya ci gaba da bibiyar mu har izuwa yaƙin basasa. Shi yasa ya yabawa sauye-sauyen gwamnatin Yakubu Gowon wanda ta yi su bayan yaƙi.
Wanda ya ƙunshi sauya wannan Ba'ingilan ba mulkin mallakan taken ƙasa. Sai dai kuma kash, Bola Tinubu ya mayar da mu baya. A babi na uku, Achebe ya taɓo wani hali ne wanda 'yan Najeriya, musamman ma shugabanni, suke da shi. Wannan hali shine kallo na ƙarya wanda muke yi wa kanmu. Me shugabanninmu suka ɗauki Najeriya, kuma wane kallo shugabanninmu suke yi wa kansu a matsayinsu na shugabannin Najeriya? Wace ƙasa suke mulka? Achebe ya fara wannan babi ne da gwara wasu maganganu guda biyu. Magana ta farko, kansila mai wakiltar yammacin Germany shi ya yi ta. Magana ta biyu kuma, tsohon shugaban ƙasar Najeriya a 1979, Olusegun Obasanjo, shi ne ya yi wannan maganar. Shi kansilan yammacin Germany abin da yake cewa shine ƙasar Jamus ba ita ba ce world power, ba ita ba ce ƙasar da tafi kowace ƙarfi a duniya. Ya ce kai, ai Germany, Jamus ba ta ma shirya zama wannan ƙasar ba. A daidai wannan lokacin ne, a wannan shekarar ta 1979, Olusegun Obasanjo shi kuma ya yi wata magana, yake cewa ƙasar Najeriya tabbas za ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe 10 waɗanda suke jagoranci a duniya kafin ƙarewar ƙarni na 20. Yanzu faɗin da yake tsakanin waɗannan maganganu guda biyu, maganar da take alamta sanin nauyi da awon kai, da kuma maganar da take alamta mafarki da rayuwa cikin wahami, faɗi da yake tsakaninsu shi ne dai faɗin da yake tsakanin ci gaba da ci baya, shi ne faɗin da yake tsakanin gina ƙasa da rusa ƙasa. Saboda ba za mu tunkari matsalolinmu ba sai mun fahimci wai menene awon ƙasarmu a duniya. Ƙasarmu ƙasa ce mai tasowa ko ƙasa ce wadda take a dunƙufe a zaune waje ɗaya? Ƙasarmu ƙasa ce wadda take cikin yanayin farfaɗiya ko kuma ƙasa ce wadda take mai cikakken lafiya? Dole sai mun fahimci wani category, wani layi ƙasarmu za ta faɗa, sannan za mu san wani aiki za mu domin kiyaye martabar ƙasar ko kuma ciyar da ƙasar gaba. A wajen Achebe, ƙaryar da shugabannin Najeriya da ma 'yan Najeriya by extension suke yi wa kansu na cewa "Our country is great", wato ƙasarmu ƙasa ce mai girma, giant of Africa, babbar ƙasa, babbar yaya Africa. Wannan tunanin shi ne yake haifan mana da abin da ya kira cargo cult mentality. Wato tunani ne a wajen malaman anthropology waɗanda suke fassara shi da mutanen da suke zaune a wani waje suka sa a ransu cewa akwai wani cargo, akwai wani jirgin ruwa da zai zo fal da dukkanin kayan da suke buƙata domin ya magance musu matsalolinsu na yunwa da fatara da sauransu. Za a turo musu wani jirgi wanda zai ƙunshi duk wasu hajoji da suke buƙata domin su rayu rayuwa mai inganci. Daga lokacin da muka ɗauki ƙasarmu a matsayin wannan sunayen da muke bata na great nation, na giant of Africa, daga wannan lokacin ba za mu tashi mu ɗauki responsibility ɗinmu na gyara matsalolinmu ba. Za mu ci gaba da rayuwa ne cikin wahamin cewa already muna da ci gaba, already mu manya ne, already kaza. Sai ya zama na cewa tunanin cargo cult mentality ya riga ya dabaibaye kwakwalenmu. Achebe ya ce Nigeria is not a great country. Ƙasar Najeriya ba ƙasa ba ce mai daraja. Ƙasa ce wadda ta fi kowace rashin tsari a duniya. Ƙasa ce wadda cin hanci da rashawa ya yi mata katutu. Achebe ya ce sai mun yadda da wannan, mun fahimci wannan, sannan za mu tashi mu gina ƙasarmu. Marubucin ya ce mana tarihi ya ba mu isasshun hujjoji da dalilai da suke nuna cewa duk wani civilization, ci gaba da aka gansa a duniya, babu wanda ya taɓa faɗuwa daga sama. Pyramids ɗin da aka gina su a Egypt a misali, ba daga sama suka faɗo ba. Ɗan adam ne ya tashi ya aiki tukuru ya gina. Don haka dole sai an yi aiki tukuru, an zubar da gumi domin samar da tsari na adalci da kuma shugabanci wanda yake ƙarƙashin jarumta da ilimi. Waɗannan abubuwa guda biyu In ji Achebe, ba abubuwa ba ne waɗanda ba za su yiwu ba a Najeriya. Ya ce duk da lalacewar ƙasarmu, amma tabbas shakka babu za a iya gyara ta. Sai dai duk rana ɗaya da muka ƙara wajen jinkiri na kawo sauyi da gyara a ƙasarmu Najeriya, to muna sake yin nisa ne da ci gaba, muna sake yin nisa da wayewa, muna sake yin nisa da ingantaccen ilimi, muna sake yin nisa da tsari na kiwon lafiya wanda duniya take kai a yanzu.